Abu na gaba kenan. Abu na gaba, shadidu sawadi sha'ari. Sai aka ce yana da bakin wa gashi. Ya nuna matashi ne. Ko? Yana da bakin gashi ya nuna matashi ne, ba tsoho ba ne. Dan ya nuna maka matasantaka yana daga cikin mataki da zaka amfana da shi kafin lokaci ya kubce maka. Kakka yadda kana saurayi ka lalata rayuwanka. Duk saurayin da yake shekara 17, 18 ya fara shaye-shaye, ya lalata rayuwarsa, ya gama damejin rayuwarsa. Duk saurayin da yake matakin shekaru ya kama drama, ya lalata rayuwarsa. Duk saurayin da ya tashi yana matashinsa ya kama harkar wake-wake, ya lalata rayuwarsa. Drama, wake-wake. Duk saurayin da yana shekara 17, 18 ya kama harkan ƙwallo, ya lalata rayuwarsa. Saboda ba inda zai kai a rayuwa, zai kai wani mataki ne da zai zama ba abin alfahari ga al'umma ba. Shine abin da ake nufi matashi ya zama mai, ya zama abin alfahari wa al'umma. Saboda da matasa ake koyo a yau. Saboda in dattijo ne tashi ta kare, ba lissa shi abin da zai faɗa shi ne abin dubawa yanzu. Amma shi matashi duk wani motsinsa abin koyo ne. Yasa duk annabawa sai a aiko su a matakin wa samartaka, saboda su yi gwagwarmaya don su isar da gaskiya. To idan ba ku yi gwagwarmaya a yanzu kun tabbatar da duk wani abin da za ku tabbatar na mataki mai kyau na rayuwa ba, to a yaushe za ku yi? Sai bayan kun tsufa. To daga yanzu ne kake samun mataki mai kyau. Shine wai idan kana so tsufan ka ya kyau, sai ka wa samartakan ka sai ka sa shi yawa. Sai ka fara lissafi yanzu samartakan ka shekaran ka nawa? A shekara na 25. To kaga da sauranka. In shekara ba san za ka yi a duniya saura 25. To yanzu a shekara 25 din da ya rage maka, wani abu ne wanda kake so ka bari na ambato game da kai a matsayinka na matasa? Sai ka zo ga abin mamaki, mutum ma matashi ne ya tara followers da yawa a TikTok, amma sai ta shirme ta rawa. Gaba ɗaya ya rasa me zai amfani mutane da shi a wannan matakin da shekarunsa. Sai lokacin ya wuce kuma sai fara da ya sani. Da dama matasa sun lalata rayuwarsu a yau, bai da amfani rayuwar ta, saboda me? Ba ma su amfani kansu bare su amfani wasu. Samartaka lokaci ne mai tsada kuma yana saurin wucewa. Da zaran ka wuce shekara 30, shikenan ka fara lissafi, girma ya fara samun ka. Ka karɓa kawai, girma yawa ya fara samu. In ka kai shekara 40 ma nan kam dama shikenan ya zo geji, sai ya fara shiga 41, to shikenan datta ka zama dattijo. Dan na tabbata yanzu idan ka duba mai shekara 40 da wahala baka ga farfara a kansa ba. Da wanda ma ba su kai ma akwai bari mai shekara 40. Lissafi ya kare. Eh? Da zaran an fara ce maka baba, to babu kai. Babu kai, ka tafi. Lissafi ya tafi kawai, shikenan. To shi yasa tun yanzu ka fara lissafi a samartakan ka ko? Domin ka amfana da wannan samartakan kafin lokaci ya kure maka. Allah ya kiyaye. Ina jin takaici ga matashi maji ƙarfi, amma ga rayuwar shi ta kare a shirme mala. A shirme. Kaga matashi wai yana kallon ƙwallo. Ta to kai yanzu me zaka amfana wa Najeriya a matsayinka na matashi? Sai ranar independence sai ka fito ka ta hayaniya a titi. To me Najeriya ta amfana da kai? Babu ko ɗaya. Kai ta hayaniya a titi wayan sami yancin kai, kai ka sami yanci? Baka sami yanci ba, dan baka kawo wa kanka amfanin da ka sami yancin ba. Wacce amfani kake da shi a matsayinka na matasa? Ka zama yan koren yan siyasa, ka zama dan bangan siyasa, baka da amfani. Wani amfani kake da shi a matsayinka na matashi? Ka zama dan drama, baka da wani amfani wallahi. Wani amfani kake da shi? Ka zama dan shaye-shaye, ka zama dan club, Allah baka da wani amfani. Useless ne kai, big for nothing kenan. Babu wata fa'ida tare da haihuwanka, samar da kai ma bai da fa'ida a cikin al'umma, baka da wata fa'ida. Haka wayannan matasan su tsaya su yi wa kansu karatun tanansu. Idan matasa sun gyaru ko dole Najeriya ta gyaru. Idan matasa ba su gyaru ba, haka Najeriya ta ci gaba da tafiya, saboda ba wanda za su ceto Najeriya sai matasa. Wayannan tsofaffin ku rabu da su, sun kusa tafiya rami. Ko ba su tafi rami ba, za su kai matakin da ba su da amfani cikin al'umma. Ko ba haka ba? Amma matasa su ne fa har yanzu Najeriya take jira su tuƙa ta, su gyara ta. Amma an zo an baka bula da ashana, an kashe rayuwarka, to yaushe Najeriya za ta gyara?
Dole haka zaka kalle ta. Ƴaƴanmu su taso su tadda su ga mu gadan musu da wahalan da muka gada mu ma. Dan Najeriya ne kadai baya lissafin 'ya'yansa fa da za su taso. Kullum muna lissafin kanmu ne, wai ya za mu ji daɗi yanzu. Ƙarya kake yi, ba za ka ji daɗi ba. Idan an baka kuɗin bangan siyasa ka ci ka cinye, ka sani ka gadan wa ɗanka wahala ne. Wannan wahala, wannan abin da ka gadan mishi ne. Za a kai matakin da 'ya'yanku za su fara tsine muku albarka, cewa ga abin da iyayen musa gada mana na wahala. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa me? Wala yura alaihi atharu safar.